أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A satin da ya wuce, cikin kayan da muka ce zai zama kayan da za mu bayar kyauta, duk abin da za mu bayar a term ɗin nan zai zama kaya ne na electronic, sai dai abin da ya shafi na ɓangaren mata. Akwai digital microscope, ran nan mun faɗa, yau kuma wannan na biyu. Ran nan mun nuna ƙarami wanda bai kai wannan girma ba, wannan kuma na biyu kenan daga cikin digital microscope. Muna so mu sayi guda uku, yanzu wannan na biyu kenan. Idan Allah ya sa na samu dama, zan kawo ɗaya. Wannan ya fi na ran nan girma. Na ran nan bai da wannan plate na zaman, sannan bai da igiya dogo haka wajen tsayawansa, haka ƙarami ne. Na yau kuma fa yana da girma. Na ran nan naira 16,000, wannan kuma naira 20,000. Wannan ya fi na ran nan da girma da kaɗan. Manual nashi wannan an ce 3 in 1, 3 in 1 electron microscope. Saboda kansa za ka iya sa kwamfuta, za ka iya sa tab, za ka iya sa waya. Don haka aka ce masa 3 in 1. Duk lokacin da za ka yi amfani da shi, za a ce ka karanta manual nasa mai kyau, sannan ka zo ka yi scanning ɗin wannan. Shine application ɗin da ake sa waya, USB camera ko kuma an camera ko AN camera. Kowanne ka ɗauki wannan ka yi scanning nasa, zai kama application ɗin. Idan kuma na kwamfuta ne, gashi nan za ka yi amfani da, za a ce ka copy link ɗin nan ka sa a inda ake browsing na wannan ɗin kwamfuta ko a Google, sai ya kama file ɗin nan, sai ka yi downloading ɗinsa a laptop ko a kwamfuta, sai ya buɗe ma. Yanayinsa ya fi na ran nan da girma kaɗan. Na ran nan ba wannan plate ɗin. Wannan shi za ka ajiye abin da kake so a nan wajen, sai ka sa shi, sai ka kunna. Kuma sannan kansa muka ce 3 in 1, za ka iya sa type C kamar Apple ko wani abu, wayoyi irin na yanzu wanda suke da type C. Idan kuma Android irin na da wanda bai da type C, za ka buɗe nan wajen, sai ya baka dama ka yi amfani da Android kan Android Microsoft micro USB za ka sa wannan. Idan kuma a kwamfuta za ka yi amfani, za ka haɗa wannan duka sai ka sa USB. Don haka aka ce 3 in 1, 3 in 1. In a Apple ne ko a irin Samsung, za a sa kan nan haka sai a saka. Idan micro USB ne, direct za a sa wannan. Idan a kwamfuta ne, za ka sa wannan. Duka uku za ka yi amfani da shi. Sannan za ka ajiye abin da kake so ya kalla a nan wajen. Sannan sai ka yi haka gwargwado, za ka murɗa shi. In ya kunna ma wuta, nan kuma shine inda za ka dinga zooming ɗin abin da kake so gwargwadon yadda zai wannan. Kana haka yana zooming, kana haka yana zooming. Yanzu ni waya na inda za ka sa micro USB akwai matsala, baya riƙewa mai kyau. Don haka zan yi a kwamfuta. A kwamfutan ma ni ina da wannan na kyamara wanda nake amfani da shi, ba sai na saukar da wani application ba. Don haka kawai zan ɗauko USB, kawai zan saka. Na riga na buɗe kyamaran da zan yi amfani da shi, ba sai na sake sa wani application ba. Zai ce "Installing device driver software". Yanzu "Your device is ready to use". Ya riga ya downloading. Zan zo nan, wannan kyamaran wanda yake kallo na, zan ina amfani da shi ina recording. Yanzu wannan shine USB 2. Don haka zan ɗauki kyamara, asalin kyamaran da zan yi amfani da kyamara. Gashi da na sa ya ce integrated camera. Wannan shine kyamaran nan, sai in zaɓa in wannan ne, wannan kyamaran ne wanda gashi yana nuna Ina so in yi recording ko ina so in yi wani abu, zan yi amfani da shi. Wannan kyamaran kenan, USB camera na jikin kwamfuta. Sai in bari in ɗauki integrated camera. Wannan kyamaran kenan wanda yake jikin nan. Yanzu duk abin da nake so na yi, gashi ya kunna wuta, ya nuna min cewa alama duk abin da nake so ya kawo. Misali, ina so in kalli wani ƙananan rubutu a jikin nan, sai in yi zooming. Misali a ce wani kayan electronic ne, wani ƙwaro ne, ko ma menene, abin ƙarami ne kana so ka yi wannan. Gashi misali wajen rubutun nan, in abin ƙarami ne sai in murɗa, zai dinga yi ma zooming gwargwado. An ce digital ne, ba optical ba ne. In kai zooming sosai zai dishi-dishi, abin zai zama ba kyau. In abin ƙarami ne sosai zai fi fita mai kyau. Yanzu gashi wannan rubutu-rubutun da yake jikin nan, na yi zooming nashi, gashi yana nuna babba. Sabo test ko wajen wayan nan, in walda nake so in yi, ko wani board ne, ko bakin wayan nan, gashi ƙananan nan ya fitar da shi, gashi manya-manya. Kana gani ko da a tsinke ne, ma'ana kana so ka yi walda. In hasken ya yi yawa zan rage da wannan. Ina murɗa wannan, hasken zai yawanci ma hasken ya yi kaɗan. Idan abin ƙarami ne sosai sai ka sake kawo wani haske ko na waya, sai nuna ma abin babba. Kamar yadda muka faɗa, microscope wannan menene, digital ne na China. Kana so ka yi amfani da wasu abubuwa ƙanana, sannan kana so ka koya, amma wannan optical nasa ya kai naira 200,000, 150,000, 170. Wannan kuma na China digital naira 20,000. Za ka zo ka koyi wasu abubuwa ƙanana. Lokacin da ka ci gaba kana buƙatan babba, sai ka sayi wancan wanda ake amfani da su a lab da sauransu. Wannan kuma ba wani ɗan gyaran mu ɗan kaɗan, wani waldan da kake so kai idon ka baya kallo mai kyau, ko kuma wani IC wataran a jikin abubuwa ƙanana, IC kana so ka canza a jikin kayan wuta da yawa, akwai ƙananan IC wanda ba za ka iya gane namban nan namba nawa ne ba. Ga BMS na abin nan keke, gashi ina so, ba mamaki wani abu ya mutu a nan. Idan manyan nan ne tuni zan iya canza, amma wayan nan lamban ma ka kalla ka gane wani irin namba ne zai zama ma aiki. Amma in kana da wannan za ka sa sai ya nuna ma namba kaza ne. Kana da hot air sai ka tayar. In kana da scrap irin wannan sai ka tayar ka saka, ko kuma ka sayi wannan ɗin dama da yawa ka ajiye a online a wajen ka akwai. In kai mai gyaran gaske ne sai ka ɗauki ɗaya ka canza. In wannan ne ma wataran namban zai gogu, ba za ka iya kallo lamban mai kyau ba, sai kana ta juyawa ka sa a rana ka haska. Amma in a ƙarƙashin microscope ne tuni za ka kalle sa da girmansa. Zan iya sawa, ina so in gane. Ko wani waje dalma bai kama mai kyau ba. Gwargwadon kuma hasken ko kwamfuta, ko kana amfani da USB type C, yadda kyamaran zai fita mai kyau ya fi na wannan. Yanzu wannan USB 2 ne, don hakan ka ɗauki ko waya ne yana da USB type C ko kuma USB 3, USB 3 zai fi nuna ma mai kyau.
Gashi nan namban jikin IC nan, gashi nan zan iya karanta, amma a haka ne sai na yi ta shan wahala zan duba. Ko kafan, gashi nan kafan transistor nan guda uku, wataran za ka ga ɗaya babu dalma mai kyau ko bai zauna mai kyau ba, baka san yadda za ka yi ba, sai ka ga abu baya yi. Amma a nan ina gani, gashi nan in ma dalma bai kama ba. Haka ƙanana ƙananan resistor na saman can, gashi nan duka zan iya gane namban shi. Wannan irin masu gyara wanda suke so su dinga canza ƙananan abubuwa da masu bincike ko ƙwaro ko wani abu kana so za a ce ma a jikin ƙwaro kaza akwai abu kaza, ko ka zo ka yi labeling nashi, idan kana da wannan za ka iya dubawa. Idan hasken ya yi kaɗan muka ce, sai ka kawo wani abu ka haska ta yadda za ka kalla mai kyau. Nan kuma za ka dinga zooming ɗin abin haka, kana murɗawa haka, kana ragewa, in kai haka kana ƙarawa. Wannan shi ma yana daga cikin abin da za mu sa. Ya fi na ran nan da kuɗi, ya fi sa girma kaɗan. Na ukunsa za mu kawo wanda ya fi wannan kaɗan. Shi kenan guda uku, in Allah ya kai mu da su za mu tsaya da sauran abubuwanmu. Wannan ma yana cikin, kamar yadda na faɗa, duk lokacin da aka baka wani abu na electronic, kai ba amfani za ka yi da shi ba, kana da daman da akwai wani wanda yake so, shi kuma bai san inda zai samu ba, sai ka sayar mar, ka yi amfani da kuɗin. Akwai wanda muka ba su wasu abubuwa kwanakin baya, wasu sun ɓata wasu. Akwai wanda na bashi injin kwanan nan na gani ya je ya sayar, ko naira 20,000 ne ko 15 ya sayar, ban sani ba. Akwai da yawa in an baka abu, in ka san ba za ka iya amfani da abun ba, kar ka ɓata. In wani yana so sai ka je ka sayar mar, sai ka yi amfani da kuɗinka, ko kuma ka aje, duk lokacin da ka samu daman da za ka yi amfani da shi sai ka yi amfani da shi. To wannan ma shi ma yana cikin abubuwan da za mu zo mu saka shi, shi ma digital microscope. Muka ce akwai optical nasa, yana da tsada. Digital ɗin fa shi da yake zooming nasa ba irin na optical ba ne na China masu sauƙi, saboda ka zo ka yi ƙananan aiki da shi. Wannan kuma kamar yadda muka faɗa, mai kai uku, ko za ka yi amfani da shi a type C ko computer direct ko micro USB, duka za ka iya amfani da shi. Sannan abu na biyu, wannan shi ma ba mamaki in dai ban ce zan yi amfani da shi ba, kamar wanda suke so su koyi haɗa batir ko sola ko wani abu, dole za ka neme shi, cell meter. Masu gyara da yawa wanda ya kamata su mallake shi, amma saboda ko tsadan shi ko bai san inda zai samu ba, za ka ga bai da shi. Wannan cell meter mai abin nan takwas, wannan kuma mai bakwai. Amma wannan yana da wuta a fuskan, wannan bai da wuta. Bambancin su, wannan zai iya gwada ma akwai abin da ake cewa external resistance zai gwada, wannan kuma baya gwada. Wannan yana gwada ma sabo. Akwai abin da muka kawo na kwanaki a jikin Arduino, akwai wasu abubuwa da ake amfani da su da yawa, wannan yana da shi, wannan bai da shi. Kowanne da irin nasa aikin, kuma kowanne daga cikinsu akwai abin da wannan yana yi, wannan baya yi, akwai abin da wannan yana yi, wannan baya yi. Amma kuma wannan shine na zamani. Kowane ɗaya daga cikinsu nan mita ne naira 10,000 kowanne daga cikinsu. Idan har kana gyara ko kana haɗa batir na, ina son haɗa batir na sola yanzu, wannan 12 volt ko kuma 16 volt, amma ban san cewa shin wani batir ɗaya a cikin nan, in wannan ba kyau ko wannan ba kyau ko wannan, sai yanzu za ka ga in misali in keke suka haɗa, wata ran za a kawo mutum yana ta complain, zai ce kana tafiya keken zai dinga ɗaukewa ko kuma zai dinga yankewa ko yana yi min kaza. Ashe a cikin batiran nan gashi duk yanzu original ne, Samsung ne, amma ba mamaki wani ya ɗan ji jiki, ba zan iya ganewa ba. Dole sai ina da irin mitan nan. Ba a gwada su. Su ba a gwada su da mita haka ka gane, da multimeter. Yanzu da na sa gashi, kowane igiya za ka ga igiya takwas ne, zai iya auna ma voltage 30 yanzu, amma wannan voltage 16 ne, igiya biyar. Kowane tsakanin batir ɗaɗɗaya na sa wannan ɗaya, sai ya nuna min gashi nan 16.80, 16.80 voltage ɗin. A nan zan ce wani irin batir ne, lithium ion ne. Wannan kuma sai in kawo nan lithium ion.
16.80 voltage total ɗin kenan. Nan kuma zane-zanen da ya yi, alaman batir ɗin bai cika gaba ɗaya ba, ya ce 66%, 66%. Yanzu ina so in gane kowane cell. Misali, gashi nan ya ce min cell 1, abin da nake faɗa kenan, kowane in yayi full 4.2 ne. Kaga ya ce min cell 1, 1S, 1S, ma'ana cell 1 ya ce min full ne 4.2, 99% ya ce min. To yanzu bari in duba, na danna cell 2 na biyu fa, sai ya ce min shi kuma bai da wuta. Cell 2 fa 0.259 volt, bai babu ko volt ɗaya a jikinsa. Cell 2 ko voltage ɗaya babu a jikinsa. Cell 2, cell 3, 3S, sai ya nuna min cell 3 da yake na juya yana haɗuwa shi, ban sa gam ba, in ya haɗu zai dinga rikicewa yana nuna ma wani abu daban. Cell 1 4.167 volt, cell 2 0.527 volt, bai kai volt ɗaya ba. Cell 3 sai ya nuna min 12 volt. Me yasa? Akwai wayan da ya samu matsala ko ya haɗu duka fa 16 volt. To yanzu cell 2 bai da kyau, ko volt ɗaya babu a ciki. Wani zai zo ya sa sola haka, sai ka ga lokacin da bai kai ya ɗauke ba sai ya ɗauke, lokacin da bai gama cika ba sai ya nuna ma ya cika. In a keke ne kana tafiya zai dinga jerking, yana yankewa, yana wannan. To in kana da wannan kana sa, zaka ce wani cell ne yake da matsala, cell kaza, kawai sai ka cire shi. In na canzawa ne, in caji ne, in wayansa ne da matsala, sai ka gyara. Akwai abin da ake cewa external resistor. Babu mitan da yake auna shi sai mita masu tsada. Batir zai yi zafi, zai dinga janye ma wutan, maimakon ya yi ma aikin awa 5, awa 3, awa 2 ya kare. Ana cewa external resistance. Da wannan zan gane. Misali, na riƙe wannan balance, ina so batir ɗin duk su yi daidai, su yi balance. In na yi haka, gashi nan IR, sai na yi haka, shikenan ya ce min zai nuna min S1, sai ya ce 60 milliohm, S2 fa 1 milliohm, S3 fa 82 milliohm. Duk wanda milliohm nashi ɗin yayi yawa, batir ɗin ba kyau, ya fara mutuwa. Duk wanda milliohm nasa ɗin yayi yawa, batir ɗin ya samu matsala. To yanzu a nan idan na gama karatu sai ku je can ku jira ni. Idan aka yi wannan, idan ka auna haka, duk inda ka ga milliohm ɗin ya yi yawa, ko dai ka canza shi, ko dai ka yi ƙoƙari ka kawo wani batir ka sa a wajen. Shi ne yake janye maka sauran batir ɗin, shi yake sawa ya yi zafi, shi yake yin jerking, shi yake kaza. Babu wani mita, multimeter baya auna wannan abin, ana kiransa external resistance, sai wannan mitan. To duk wanda zai haɗa batir ɗin sola ko zai dinga amfani da irin wannan batir ɗin ko haɗa keke, dole sai ya mallaki wannan. Amma abu ne da ba za ka kalle sa a kasuwa ba balle ka saya, sai dai ko a irin su online ko a Lagos a inda ake sayar da manya-manyan kayan wuta. Don haka in dai ya zamana ina da su kamar guda uku haka wanda nake wannan, idan ya zo hannunka, wannan shine aikinsa, an riga an nuna maka. Ba mamaki in bai zo hannunka ba kuma na riƙe kayana saboda wani dalili ko saboda amfani da nake yi, ina yawan amfani da haɗa su keke, to wannan shikenan. Amma in ya zo hannunka fa, ka tabbatar cewa aikinsa. Ko da mutum ba haɗe-haɗen wannan yake ba, zai iya sa batir nasa ya ajiye kawai. Misali, batir naka zai dinga nuna maka batir naka, kana kallo kamar irin ko na keken nan, sai ya nuna maka a zahiri, zai ce ma yanzu 16 volt ne batir naka, 66% ne ya rage, kowane cell naka yana da ƙarfi kaza misali. Ma'ana zai dinga yi ma monitoring ɗin batir naka ba tare da batir ya lalace ba. Idan ba BMS haka tuni batir yake lalace, amma akwai wannan fa za ka dinga kallo, ba sai batir naka ya lalace ba. Ana kiransa, an rubuta smart battery meter, nan fa cell meter, duk abu ɗaya ne. Wannan na zamani, wannan kamar na da haka. Wannan fuskansa akwai wuta, Ta yadda zai kunna maka wuta. Wannan kuma fuskansa babu wuta. Wannan za ku ga ina sawa, gashi nan ya kawo min wuta a fuskan. Lithium ion cell, cell 1, cell 2, cell 3 ya ƙi. Me yasa? Wayan akwai wani wajen da ya toci ko ya fita. To wannan shine abunmu na yau, digital microscope irin na ran nan, amma ya fi na ran nan. Abu na biyu, cell meter. Me yasa na kawo cell meter nan? Ba mamaki akwai masu bibiyan mu ko masu haɗa batir ko masu gyara. Dole in za ka yi amfani da irin wannan cell ɗin kana haɗe-haɗe, dole kana buƙatan cell meter. Idan kuma kai kana da ɗan ilimin solar ko kuma ilimin batir a gida, kana so ka dinga monitoring ɗin batir naka, wane cell ne yake balance, wanne ne baya balance, wanne ne yake sauka da wuri, wanne ne yake da external resistance da yawa, kana buƙatar wannan. Sai ka siya ka haɗa wayan kawai ka sa shi ko a saman wajen da ka sa wannan ɗin solan ka, ko a inda kake amfani da charge controller ko wani abu. Kullum kana kallo kawai, za ka iya danna sai ya nuna ma ga cell naka number kaza yana kaza, cell ɗin nan yana balance, cell ɗin nan akwai batir nan akwai matsala, percentage nawa ne ya rage, duk zai dinga nuna maka ko da ba gyara kake yi ba. Sunansa menene? Cell meter. Wannan shine karatunmu na yau, digital microscope, digital microscope wanda ya fi na ran nan ɗin muka ce da girma. Abu na biyu fa, cell meter. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.